Alhamdulillahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, a gurguje, kamar yadda a baya akwai wani bidiyo guda ɗaya da ne akan wata magujiya arniya wacce ake kiranta Kaltume, sai dai sunan ma na ubanta da kakan nata duka na manta, dama bai kamata in riƙe ba. Da farko, a wancan lokacin akwai maganan da ta yi na mai mata da martani, amma ta zo ta karyata kuma ta sauke maganan daga page nata, wacce take cewa Hausawa sun fi kabilar Annabi sallama asali. Duk wanda yake bibiyar fejin wannan arniyar ya ji, kuma ya ji abin da ta ce, kuma ya ji irin ɓatanci da ta yi akan kabilar Annabi sallama. Kuma na san kai tsaye kamar yadda take sukan Ɗan Fodiyo, wata rana dama kan Annabi sallama ta nufa, kamar yadda na faɗa muku. To, na ji kin yi zagi kala-kala, amma duka zagin da kika yi ba shi zai sa in mai miki da martani ba a yanzu. Kamar yadda a wancan lokacin musulunci kika taɓa ya sa na mai miki da martani, to a yau ma kin taɓa musulunci a wani rubutu da kika yi a page ɗinki. Zan faɗi abin da kika ce, kuma duk wanda ya bi page ɗin ya san kin faɗa. Farko kenan. Sannan kamar yadda kin zage ni, kin faɗi maganganun da kika ga dama, amma ni zan yi ƙoƙari in miki adalci. Zan mayar miki da martani kan zagin da kika min, domin kina ɗaya daga cikin waɗanda ne alƙawarin in Allah yadda in ko da zagi na kuka yi sai na rama, ba zan iya yafewa ba. Wannan ki riƙe, ki je ki ajiye. Shi yasa dama bidiyon da na yi, na ɗaga hannu tun lokacin da nake bidiyon, na ce ina roƙon Allah, Allah ya sa karki haƙura, Allah ya sa in na miki bidiyo ki kafe ni ki mai mun da martani, wataƙila ma ki zagen. Kuma Allah ya taimake ki kin yi haka. To saboda haka yanzu sai ki kasa kunne da ke da mabiyanki tsinanu yan uwanki, sai ku saurare ni. Na farko, mu tafi kan topic na abin da kika yi na ƙoƙarin rushe waɗansu maganganu waɗanda musulunci ya tabbatar da su a lokacin da in mai ɗawafi ya je ɗawafi, wanda mai ɗawafi in ya je ɗawafi yake kiran labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Waɗannan kalamai, ko in ce waɗannan ambato da ake yi a wannan gurin, a page ɗinki kin sa tun zamanin da mushrikan Makka suke kewaye Ka'aba suna larabci mai kama da wannan maganar. Kin ce ai wannan dama ba musulunci ba ne, kamar yadda kika faɗa cewa labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Kin ce ba musulunci ba ne, Hausawa su sani cewa su ne farkon musulunci, ba Larabawa ba. To, kewayen Ka'aba da kika ga ana yi, kamar yadda ya kamata ke in ba daƙiƙiya ba ce, in ba dama kin girma a Tafa ba ne tsakiyar karuwai, ya kamata kin gane cewa wannan abin da Larabawa suke yi a wannan lokacin ya samo asali tun tale-tale tun zamanin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Kuma in ba ke jahila ba ce, girman Shagamu, ya kamata ki gane cewa shi addinin musulunci fa tun zamanin Annabi Adamu alaihi salatu wassalamu da Allah ya sauko da shi daga aljanna zuwa wannan duniyar, musulunci Annabi Adamu ya. Ba wai musulunci zamanin Annabi Muhammadu ba ne sallallahu aka fara musulunci. Annabawan Allah gaba ɗaya musulunci suka yi, babu annabi da gaba, babu annabin da babu annabi ƙwaya ɗaya wanda ba musulunci ya ba. Amma waccan maganar mai faɗi ce, bara in dawo kan gabar da kika zo kike ƙoƙarin rushe wancan zikirin ko wancan ambatan Allah ɗin da mahajjata suke in sun je ɗakin Ka'aba. Bara in kawo miki, ko in kawo wa waɗanda suke neman gaskiya, bara in kawo musu wataƙila wasu ayoyi waɗanda suke tabbatar da cewa lallai ƙarya kike yi, arniya ce ke ƙoƙarin rushe addinin musulunci ne kike yi. Na farko, Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labarin cikin Alƙur'ani, mu musulmai ba maguzawa ba, maguza irin ki ba. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa idh yarfa'u Ibrahim alqawa'ida min albayti wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Waɗannan ayoyin guda biyu, kin ga Kai tsaye, ko kuma in ce irinki irinki ko masu sauraronki, ina so in kawo musu asalin yaushe aka fara zagaye ɗakin Ka'aba ana labbaika Allahumma labbaika, kuma wasu waye suka fara. Lallai Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana, wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayti wa Isma'il. Tuna lokacin da Annabi Ibrahim da Annabi Isma'ilu suke ɗaga ginin ɗakin Ka'aba. Lokacin da suke ɗagawa, Annabi Ibrahim ko su biyun duka suna cewa rabbana taqabbal minna, ya Allah ka karɓa mana wannan aikin da muke yi na gina Ka'aba. Innaka antas samiul alim, domin kai ne anta as-sami, kai mai ji ne, al'alimu masani ne dangane da wannan aikin da muke na gina Ka'aba. Bayan wannan ayar gaba sai Annabi Ibrahim ya ci gaba da cewa rabbana waja'alna musulumaini laka, ya Allah ka sanya mu, ya rabbana, ya Ubangijinmu, ya mahalicinmu, ka sanya mu mu zama masu miƙa wuya zuwa gare ka, lak wa arina manasikana, sannan kuma ka nuna mana yadda za mu yi ɗawafi, yadda za mu yi ɗakin, ma'ana yadda za mu zagaye wannan ɗakin, yadda za mu yi aikin hajji. A wannan ayar Annabi Ibrahim ya roƙi Allah arina manasikana, tun da ke dabba ce. Saboda haka da Annabi Ibrahim ya roƙi Allah subhanahu wata'ala, na Allah subhanahu wata'ala ya nuna musu yadda za su dinga yin kewaye a ɗakin Ka'aba. Saboda haka daga wancan lokacin Annabi Ibrahim Allah ya koya masa, ya nuna masa yadda za a yi. Daga sannan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu ya koya wa 'ya'yansa, ya koya wa jikokinsa, tattaɓa kunne tattaɓa kunne, har zuwa lokacin da musulunci ya yi nisan da kika ga Larabawa suka bar addinin musulunci suka koma bautar gumaka. Shine suka ci gaba da wannan kewayen suna faɗar waɗancan maganganun masu kama da labbaika Allahumma labbaika. Waccan maganar Annabi Ibrahim tun ya koyar da ita. Kuma Larabawa jikokin jikoki ne ga Annabi Ibrahim, domin 'ya'ya ne na Annabi Ismail alaihi salatu wassalam. In ke dabba ce da kikiya marta wake dama ba ki da tarihi kika zo kika fara irin wannan hayaniyar. Ni wallahi na zata ma kina da tarihi. Saboda haka maganar ki ce wai abin da ake a ɗakin Ka'aba dama can tun zamanin jahiliya wai Larabawa suna yi, ba musulunci bane da sauransu. Saboda haka Hausa su sani su ne farkon musulmai. Duk uban da ya gaya miki ya yaudare ki, kuma ke ma kin san ƙarya kike yi, kundin ka ne kin kawo ne saboda ki ruse ko ki rufe hasken musulunci. Shi yasa dama mun sha gaya mutane da Kaltume akwai wani ɗan iska yana nan fuskarsa mai gama da gugan danko, da kaga fuskar tsinan ne kaga gugan danko. Ni ban ma san, amma na ga kamar ana cewa a Zamfara yake. Wani na nan shi ma a page ɗinsa zaka ga an rubuta musan ta'addancin Dan Fodiyo, shine page ɗinsa. Daga ya fito abin da yake fara yi shine tsine wa Dan Fodiyo albarka, kuma ba Dan Fodiyo yake son zagi ba, musulunci yake son zagi. Shi ma za ku je yana cewa wai ai su kabila ce gaba da addini, saboda dama shi ba guje ne. To na farko kai wannan dadiran Kaltuman, kai tukunna ba so nake wai ne magana akan ka domin kai na fi ƙarfin ka. Ni yanzu ina yi da Kaltuma ne domin ita ce uwar ɗakin ku gaba ɗaya, ita ce uwar ɗakin ku, kuma ka gama yin abun kunya kai mai kama da gugan dankon nan, ka gama yin abun kunya, ka rasa wadda za ka yi dadiro da ita sai sa babarka, domin kai dadiran Kaltuma ne, kai ƙaramin ɗan iska ne kai. Ni wallahi na fi ƙarfin ka, ka nemi sa'anka. Kai tukunna na ajiye ka domin na fi ƙarfin ka tukunna, ba zan yi kai wallahi ba ka isa in yi da kai ba. Kaltume, na dawo kanki. Wancan kewayen da kika ga Larabawa suna yi, musulunci ne zo da shi. Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam shi ya koyar da shi. Annabi Ibrahim musulmi ne. Shi yasa Allah subhanahu wataala a Alqur'ani ya gaya wa Yahudu da Nasara, tun da Annabi Ibrahim Yahudu da Nasara tsatsansa ne, sai Allah ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wama kana minal mushrikin. Annabi Ibrahim ba Yahude bane, ba Nasare bane ba, shi wato wani jagora ne na musamman na al'ummar musulmai, bai kasance cikin mushrikai ba. Allah yana gaya wa Yahudu da Nasara wannan, da mushrikai iri da mushrikai da irin ki yan iskan gari, Allah yake gaya musu. Saboda haka duk wanda yake yin wani addini a matsayinsa na jika ko tattaɓa kun daga Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim musulmi ne. Saboda haka Larabawa da suke maguzanci irin na Kaltume a wancan lokacin, saboda haka Annabi Ibrahim bai koyar da maguzanci ba, bai koyar da bautar gunki ba. Asalin Annabi Ibrahim musulmi ne ɗan gaske, shine jagoran masu tauhidi. Da wannan nake gaya al'ummar musulmai da farko su sani cewa Kiran da wannan arniya take musu, Kaltima kenan, take musu akan cewa su ajiye maganar musulunci su zo a yi maganar kabila. Annabi sallallahu alaihi wasallama mu ya gaya mana cikin hadisi ingantacce, duk mutumin da ya yi yaƙi saboda tsabar shi a ce jarumi ne, da wanda ya yi yaƙi saboda ƙabila, da wanda ya yi yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce guda biyun gaba ɗaya sun tafka hasara. Wanda ya yi yaƙi saboda a ce jarumi ne, hasararre ne, ba abin da zai samu. Haka wanda ya yi yaƙi saboda ƙabilarsa, ƙabilarsa ta Hausa ce ko ƙabilarsa ta Fulani ce, wanda duk ya yaƙi saboda wannan ya tafka hasara 100 bisa miliyan 1 ko bisa miliyan ba adadi. Waye ya yaƙi don Allah? Shine wanda ya yi yaƙi don addinin musulunci ya ci gaba, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa duk mutumin da ya daka ta Kaltume, to ya sani ya daka ta arniya, kuma shi ma ƙarshe ba inda zai zame sai kalmar sai ina, sai tasha arna, tashar 'yan iskan gari, 'yan rawar banjo. A ƙarshe, abin da yasa kowa in yi magana kike ce masa menene, kike ce masa ɗan zina ne shi, an haife shi a ladan tallan nono, kamar yadda ni ma kin gayan haka kika ce ko? To problem ɗin abin da ke faruwa, yana da kyau mutane su san duk mutumin da aka haife shi a tasha, aka haife shi ta hanyar zina, ta hanyar da ba aure aka yi ba, to abin da yake kalla shine duk wanda watakila in suka samu saɓani, ko kuma duk wanda ya gani a ganinsa shi ma ta wannan hanyar aka same shi. Ita fa Kaltima, ina so duniya ta gane, asali babarta sai da ta haife ta, ta haifi yayanta, sannan aka je aka yi musu gyaran aure su biyun, sai da aka haifi mutum biyu, aka haife ta da ita da yayanta. Saboda haka kuma baki ba mu mamaki ba da kike wannan abun, domin kin gaji uwarki ne, domin babarki ta haife ki ne a Tafa, daga nan kika girma a Maimujiya. Saboda haka dan kin yi wannan duka ba wani mamaki. Sannan baki da gurin yawon da ya wuce Shagamu, ɓangaren yan iskan kenan, ba wai a'a wai gurin mutanen kirkin ba. Saboda haka nan ne gurin yawon ki. Saboda ke tarihin ki gaba ɗaya daga farko zuwa ƙarshe, idan aka ɗebo mutanen da suke ma shegun ne, yan shegun gasken ne, ke a cikinsu ma shegiya ce, domin ke hanyar da kika zo a cikin shegun ma ke naki na musamman ne. Domin duk guraren da suke, idan ma mutum ɗan halas ne, idan ya fiye yawo a waɗannan guraren, ya je waɗannan guraren ya zauna, ta tabbata tsohon tsinanne ne, ta tabbata shege ne, kura ɗan halas ne. To ke a nan guraren asali aka haife ki, nan ne kuma gurin yawon ki. Haka babarki ba ta da wani tarihi mai kyau wanda in an ji shi mutum zai iya cewa ya yi daidai ko kuma zai mata alasan barka. Shi yasa saboda haka ba mai mamaki ba, tunda ita ta zama 'yar tasha, ta zama ba ta da gun yawo, ita babarki sai mai mujiya, to ai ba mamaki dan ta haife ki. Dole dama ba za ta samu mai mata addu'ar alkhairi ba, dole ta haifi wacce ba ta da aiki sai dai ta dinga ja mata tsinuwa. Da wannan dole mai addu'ar alƙara babarki nauyin ƙasa, saboda mai bata haifi 'yar kirki ba. Sannan kamar inda ne muke alkawari ne, in kika taɓa ni, har wanda ya ci goron gyaran ɗaurin auren babu kin ja masa, to ki sani babu tsinanne fallashashe irin wanda sanda za a gyara aure tsakanin babanki da babanki ma ya zo ya ɗaura shi, in an ɗaura kenan. Dan kin ga shine fallashashen farko wanda ya tattara mutane, shi ma ya shiga ciki, domin shi ma ya ja, shi ma hasararre ne. Wanda bayan an gama ya yi murna, shi ma kansa fallasashe ne, tsinanne ne. Wanda bayan an gama gyaran auren babanki ya yi murna, shi ma fallasashe ne, bai da amfani a cikin al'umma. Ke wanda aka gama gyaran auren babanki ma sai ya ji bai ji daɗi ba da bai samu taron ba, shi kansa ya shiga cikin tsinannu hasararru. Sannan wanda ya ci goron bayan an gama da aka kai masa, in gora aka raba, balle tunda na san lokacin babu alewa demon, babu watakila ba a raba dabino ba domin maguzawa ne ko, amma na san akwai goro. To wanda ya ci goron ma shi kansa bai sani ba ya shiga cikin fallasassu, ya shiga cikin tsinannu, sai in yayi ta tuba mai yiwuwa Allah subhanahu wataala ya yafe masa. Saboda haka da wannan nake shawartar 'yan garin su Kaltume, tsofaffin da suka rage, ku yi karatun ta nutsu. Duk wanda ya san ya biya ta gurin gyaran auren babarta ko ya ci goron ɗaurin auren babarta, wallahi ya je ya shiga masallaci ya ɗau carbi ya ta istingifari har mutuwa ta riske shi, domin ka je gurin taron tsinannu hasararru wa'inda suka haifa hasararriya. Da wannan nake cewa masu waɗanda in Kaltuma ta taɓa su suke kula ta, ku bar ni da ita duka, na ishe ta, ku ƙyale ta. Abinda nake so da ke, dan Allah, yanzu ban zage ki ba ko kalma ɗaya ban miki ba ta zagi. Ina son in kin isa kin haifu, kamar yadda kika kafe ni kika zage ni a baya, ina so dan Allah ki maimaita. Ni kuma zan zo in miki zagin kare dangin da gobe an ce ki ƙara zagin wani, wallahi ba za ki sake ba. Da wannan Nake ba wa duk wanda ya ji wannan abin bai masa ba, musamman waɗanda suke mutanen kirki, in sun ji bai musu ba, ku yi haƙuri, wannan haka ne daidai da ita. Domin duk wanda ke da kima da daraja cikin malamai ko cikin manya a arewa, ta kafe shi ta ce ɗan zina ne shi. In mutum yana ganin ƙarya na faɗa, ya je page ɗinta ya duba duka, zai tabbatar da wannan. To tunda ta kafe su ta yi musu haka, mu warki daidai da ke muke, rigunan mu biyu ne, mu mun ishe ki daidai da wallahi nazarta ki. In kuma ya ce ke ni da ke ɗan halak kafasa, dan ba zan ce miki ma wa salamu alaikum ba. In kin isa gobe ki saki.